Akwai wata matan da mijinta ya sake ta, ta zo ta shiga gidan. Da ta zo ta samu babu anye. Mun zo muna damu muna rurrubuta wasu gidaje, muna bin mutane, sai mata ta fashe da kuka, ta ce ta ba rubuta sunanta ba. Tana kuka sai Honorable Kotoko da chairman na Metropolitan da Kotoko da kowa ya san shi ai. To Ali Kotoko wannan ɗan shi nan da ya yi saurari wannan magana ya ce a kira matar. Me yake sake kuka? Ta ce a rubuta suna bana nan. Ya kira Bulama ɗin. To dama cikin abin da yake ya sake gyara mana tafiyan bulamomin, wannan shawaran gwamna ne, gwamna ya ce a haɗa da bulamomi, shi su sun fi sanin yan anguwa. Da ake kira bulama ya tabbatar ya yi ta tana gidan na, muka shiga muka ga ɗakin da take ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akramakallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na, barka da warhaka.
Ya masha alhamdulillah lafiya.
Muna tare da kai a tashar Sheikh Abagwani TV.
Na'am.
Kana tare da Muhammad Sani Hassan.
Na'am.
Akramakallah, masu kallo da sauraro za su so su san da wa muke tare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim an-Nasir al-Hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Alhaji Umar Sheikh Sharif Tijjani, amma an fi sani Khalifa Alhaji Umar Sheikh Sharif Tijjani. Ni ɗaya ne daga cikin almajiran Sheikh Abul Fati, mazaunin ƙasar Maiduguri. Mahaifina kuma shine Sheikh Sharif Tijjani. Larabawa suka ce al-mu'arraf la yu'arraf saniyan. Ɗaya daga cikin manya-manyan ashab ko masoya na Shehu Ahmad Al-Fati radiyallahu nan garin, wanda kusan tare suka yi duk abin da suka fara har alhamdulillah zuwa wannan lokacin sun bar ma na bayansu. Kuma Allah kyautata tafiyan mu ta zama duka kamar yadda su suka yi, khalisan liwajhil karim. Na'am.
Akramakallah, mun zaɓi mu tattauna da kai kasancewar ka ɗaya daga cikin kwamiti, memba na cikin kwamitin da mai girma gwamna Professor Babagana Umara Zulum ya kafa don ba da taimako da tallafi ga waɗanda al'ummar da ambaliyar ruwa a nan cikin garin Maiduguri ya shafa. Kasancewar shi gwamna jajirtaccen mutum ne, amintaccen mutum ne, wakilin talakawa ne, masoyin talakawa ne, sannan kuma adalin gwamna ne wanda al'umma gaba ɗaya sun mishi wannan shaidar.
Haka ne.
Mun san gwamna ya kafa kwamiti don ba da tallafin nan ba don komai ba, ya ɗauko jajirtattu, amintattu, waɗanda ya tabbatar ba za su yi ha'inci ko su cuci al'umma ba, wanda alhamdulillah akramakallahu kana ɗaya daga cikinsu. Da farko akramakallahu, masu kallo da sauraro za su so su san yaya wannan kwamiti yake, yaya tsarinsa yake, ya kuma ake gudanar da ayyuka a cikin wannan kwamiti.
Alhamdulillah, haƙiƙa gaskiya abin da ka faɗa ɗin shi ne abin da ido ya gani. Kuma shi mai magana yake cewa al'ainu azzaqu mukhbiri. Idan idonka ya nuna ma abu, to yana cikin manya-manyan abin da zaka gaskatar da shi. Abin da ka faɗa kan gwamna haƙiƙa gaskiya ne. Mutum ya nuna ya jajirce sosai akan ya ga tallafi da taimakon da yake so ya yi gwargwadon yadda zai iya ya shiga cikin hannun wanda suka larurar ruwa ya same su. To hakan ya yi kyakkyawan zato ya zaɓi wannan kwamiti ya naɗa su akan yana gani ya kyautata musu zaton cewa za su iya tafiyar da aiki. To kyakkyawan zato kuma kowa ya san matsayin shi a cikin addinin musulunci. Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi ana inda zanni abdi bi. In dai mutum ya yi ma Allah kyakkyawan zato, to Allah subhanahu wa ta'ala baya tabar shi. To da ya yi kyakkyawan zato ya zaɓi wannan kwamiti, alhamdulillah kwamiti ne wanda an zaɓe shi a bisa ga ilmance. An yi amfani da ilimi sosai. An zaɓi mutane masu mutunci, Mutane suna da ilimi, mutane wanda sun kama matsayi da dama a cikin aikin gwamnati ko a gidajensu ma dai, wanda dai sun san yadda za su tafiyar da jama'a. Gwamna ya ba su kyakkyawan zato akan cewa fa wannan ya san ba za su yi cuta ba. Su ma ko mu ma kwamitin da aka zaɓa ɗin, ko waye a cikinmu ya yi kyakkyawan zato a Allah Subhanahu wa Ta'ala, yana gani zai iya tafiyar da aiki. Saboda kyakkyawan zaton da gwamna ya musu ba zai fice banza ba. Su ma kyakkyawan zaton da suka yi Allah ma ba zai fice banza ba. To sai kwamiti gabaki ɗaya suka haɗa kai. Kowane ƙaramin lokaci za a zauna a yi meeting. Za a yi ga me aka yi yadda aka ci gaba, me ne aka samu cikas kaɗan don a gyara ma abun. Ka san shi mai tafiya in yana gyara abun da ya ɓaci, yana waiwaye, hatta Hausawa ma suna cewa waiwaye adon tafiya. To kwamitin yanzu yanda aka tsara shi, akwai waiwaye a juya ga baya. Duk anguwan da aka yi, kafin a bar anguwan sai an juya an ga me yake damunsu, me complaint nasu. An ajiye office yana sauraron complaint na mutane. Kaga sauraron complaint na mutane shine waiwayen. In ma dama ana jin complaint da ana maganta abin, ana tafiya, ana tafiya, to insha Allah Subhanahu wa Ta'ala aikin za a yi shi a cikin kwanciyar hankali, za a yi shi daidai. Kuma ƙarin ƙarfin kuma abin da ake din, ana yin abun a cikin ilmance, a cikin ilimi ne. Kowanne ɗaya a cikin kwamitin, kai hatta wanda kwamiti ta kira su zo su taimaka. In ƙungiya ne ma, za manya-manyan ake amfani mu'amalar su. Kowanne yana da experience, da ya taɓa aiki a waje kaza, gwamnati ya tura shi gari kaza, ko ya je hadarci kaza, ya wakilci garin Borno. Yana da experience na ya aka yi treatment na wasu mashakila da wasu mushkiloli. To yana experience na shi wancan ɗin, in ya kamata kawo nan, shi yana faɗa, kwamiti tana karɓa, ana magance abun. Kuma ganin ana yin abun da ilimi, wannan ma ya ƙara tabbatar da abu yana gyara tafiyan. Kuma in ka ga mutane da suke ciki, akwai wanda ke wakiltan Shehun mu, Shehun Borno, shi ma yana akwai faɗi a ji, yana magana a saurara. Shi da kanshi ma yana sauraron maganar kwamiti. Kwamiti suna sauraron securities da aka kawo su. Akwai sojoji kamar generals, kaga wannan kai ma ka san ya abu da yawa ya gani. Akwai police commissioner ma zai hadarta. Ka san mutum nawa ne a ƙarƙashin shi, nawa ya tafiyar, abu nawa aka wakilce shi ya tukunna ya samu wannan matsayi. Sannan akwai professors wanda su yanzu haka akwai ɗalibai da dama a ƙarƙashin su a university. Akwai ɗaya a cikinsu, wani Professor Umara, yake cewa da ba wannan kwamitin ba, da yana da wani lecture zai je a America can. Amma saboda wannan lecture gwamna ya nema, mai girma gwamna Babagana Umara Zulum ya nema shi ma ya halarta ciki, ya ce dole ya sa shi ya yi, yana ya kawo ra'ayin shi a ji, ya ji na mutane, a yi tabadulul afkar, wannan ma ya kawo tunani, wannan ya kawo tunani, a haɗa ɗaya da biyu ya zama uku, saboda kowa ya gamsu da shi. To wannan shine irin tafiya. Kuma a cikin har yanzu shi gwamna Babagana Umara Zulum, Allah ya saka mar da alheri, wannan kwamitin da ya haɗa kamar wani makaranta ne ya yi. Makarantar ba wai kwamiti ɗaya ne za ta amfana shi ba, har mutanen baya. Hadisi manzon Allah sallallahu cewa hubbul watan minal iman, son ƙasa daga cikin imani ne. Kowanne ɗaya cikin kwamitin nan baya so ya ga an cuci wani, ko ya ga wanda ya kamata a bashi haƙƙi ba a bashi ba. Shi ne ya sa aka yi kwamiti, aka yi ofis na sauraron complaint ɗin. Ko an yi tafiya, komai nisan tafiyan, za a juya a dubi me aka bari a baya don a gyara. To a nan fa gaskiya abin da ido mu ya nuna mana, gaskiya tafiyan yana da kyau, akwai adalci a ciki, kuma muna ganin wannan shine tafarkin tafiyan, za a yi nasara. Kuma in ka ga taron mutanen da suka taru, in ana raba abu, a cikin rabawan kowa zai samu haƙƙin shi. A cikin rabawan an samu wani ya yi rashin gaskiya, misali ya zo da card ba mai kyau ba, a gaban jama'a kwamiti yake ɗaukan card ɗin yake yagawa, ba wai a ajiye ko a yi amfani da shi, za a yaga ba, ma'ana an yi condemning nashi. In In wanda ya kamata a yi mar nasiha ne, za a yi mar nasiha. Misali, ana samun manyan mutane wanda masu shekaru, ana zoliyansu, ana cutansu. Wani za a ɗauki nashi mai kyau a bashi mara kyau, wani kuma wani ne kawai yana so ya gwada. Baba, ka je ka yi, ka ɗauki wannan takardar, in ka samu anjima ni da kai mu raba, saboda ni ƙaramin shekaru ba za a bani ba. Zoliya ne. Amma in an gani hakan ya faru, in babban mutum mai shekaru, in nasiha ne zai mar nasiha, ce baba ka daina wannan abu, kar ka sake karɓar, mutane za su ɓata ma suna. In kuma wanda ya kamata a hukuntar da shi don saboda wani ya ji tsoro ne ma, gashi ana gani din za a tafi da shi zan a hukuntar da shi. Kwamiti yanayin abu yana samun kwanciyar hankali cewa ya san yayi, an yi nasara. Kuskure ana gyarawa. Wannan abun da ake ana yi saboda ƙasa ne. Ƙasa, son ƙasa kuma imani ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa hubbul watani minal iman. Ina ga wannan kwamitin zai zama makaranta a wa'insu kwamiti nan gaba masu zuwa. Ba garin Maiduguri ba ma, ina ga ai za a yi misali shi gabaki ɗaya Najeriya. Saboda yanda gwamna ya tsara wannan kwamitin, gaskiya an yi abun a cikin ilimi sosai. Fari da aka fara aikin, akwai wani salon aikin da aka yi. Mun yi kamar kwana 3 ana rubuta sunan mutane a Old New Prison. Muna rubuta sunan mutane kan cewa wannan sun qualify, anjima za su ba su abinci. Da gwamna ya nemi a mu je, aka kira kwamiti su je su gan shi. Da aka je ya tambaya su me kuke, da aka faɗa, ya ce ai hakan da kuke kuna zaune a wani waje, wani daga nisa zai zo ya bayar sunan shi, ya yi muku bayanin ruwa ya taɓa shi. Za a samu marasa gaskiya su shiga ciki. Abin da yake so a wajen mu, yake nema daga wajen kwamiti. Ya yi magana, magana da daraja, ya nuna ya yi farin ciki da aikinsu kuma ya mutunta su. Ya ce ni shawarar da zan bayar, kar ku ga wahalan wannan aikin. Ku je kowanne gida a tsaya ƙofan gidan, ku gani da idonku. In kuka gani da idonku gidan, in gida ya ji ciwo ko ya tsage ko dam ya faɗa ko bayan gida, wannan zai bi mai gida. A ba mai gida, kar a cuce shi. Masu haya kuma asaran da suka yi, wani misali katifan shi ruwa ya tafi da shi, ko kwanon shi, ko ya rasa wani abu, shi ma za a duba abin da ya kamata a bashi. A gida ɗaya, mai gida nashi daban, masu haya nasu daban. Kuma masu mata, aksari masu mata su an fi tausaya musu. Kaga za a zo a ba su abinci, a ba su kayan, misali barko, sange da spaghetti. Wannan mai haya mutum ɗaya shi da matar shi aka ba shi, ka san haƙiƙa fa an taimaka mar sosai. Wannan abun da ka faɗa a cikin muƙaddaman ya nuna mana cewa gwamnanmu, Gwamna Babagana Umara Zulum, mutum yana da himma sosai, musamman in ya ji abun da zai dami 'yan garin shi, yana nuna ƙwazo da himma, jajircewa ya ga an magance abun. Kamar in mun dawo baya kaɗan, kaga lokacin mushkilan Boko Haram, gari nawa ne wanda ba a tafiya, amma shi ne ya jagoranci tafiyan, ya je ya buɗe hanya. Gari nawa aka mayar da su, gari nawa aka tallafa musu, aka taimaka musu. To yanzu wannan kwamitin ma yanda ake yi, don saboda an gina shi a husnul zan. Shi ya kyautata ma kwamiti zato mai kyau. Kwamiti su ma tsakaninsu sun yi kyakkyawan zato, insha Allah za a iya gama aikin nan lafiya. A cikin tafiyar mu akwai mutanen da in wani buƙatar zai kai da security suke tafiya, kamar akwai ciyamomi a ciki, akwai former chairman wanda da sun yi ciyamomi, akwai manya-manyan mutane da na security da sauran wanda ba zan iya kiran sunansu ba, da ƙungiyoyin da suka haɗu, kowanne ɗaya babba ne a kai. In an zauna da safe har izuwa ƙarfe 5, wani lokaci sai an kira sallar magariba za a bari, musamman ranar da ake raba abinci. A nan kowa baya ganin girman da yake shi na gida ko a ofis nashi, saboda yana gani a yi ma ƙasa aiki, a bi umarnin gwamna, saboda ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulul amri minkum. In ka bi na magabata, musamman sarakai, ka ji maganarsu, wannan ibada ne, ka yi abin da Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Kuma in ka yi son ƙasa ne, son ƙasa kuma daga imani ne. Duk ran da ka yi imani ka zai ƙaru. Amma in ka ce za ka bi ma maganganun mutane irin ƙala wakila, wa'insu wanda suke wani su maganganu, akwai wanda bai taɓa zuwa wajen ba, bai san a ina ake raba abun ba. Amma in ka ji wasu maganganu, maganganu ne wanda ba hujja, ba dalili. Amma abu ɗaya da nake son ja hankalinmu, Da mai garin da mu kwamiti da manyan mu ɗin gabaki ɗaya, ba yanda fa za mu yi mu kuɓuta daga maganan mutane. In dai kai za mu yi, mu yi saboda Allah. In muka yi saboda Allah, son ƙasa da muka yi saboda Allah, muna yi shi saboda son ƙasarmu, za mu samu imani kuma za mu yi nasara. Dan saboda ma kana lillahi dama wattasal, duk abun da ake saboda Allah, abun zai dawwama kuma zai ittisali, za a ci gaba da tafiya. Amma ma daman ka ce kana neman yardan mutane ko su gode ma ko haka, to a nan waje akwai aiki. Dan malaman Laraba suka ce, "Ridan nas ghayatu la tudrak." Samun yardan mutane gaya ne, wanda gaya wanda wani abu ne a sama can wanda ba za a iya riskan shi ba. Misali kawai kamar ka ɗauki hula ka ajiye kan saman kan falwaya, a ce ma muna son ka saukar hulan nan ba tare da ka kama falwayan nan ba, gashi za a baka miliyan 1. Ya za ka yi? Ba sai dai ka haƙura ka bari. To yardan mutane ma haka ne. Bayan da za ka yi ka ce za ka samu yardan mutane ka zama clean, amma nasaranka shine ka yi abu saboda Allah. In ka yi saboda Allah, ka yi nasara. Akwai Imam Hanifa, akwai wani kissa, Imam Abu Hanifa babba ɗin fa, ya je wani babban shehi yake ce Hatimul Asam, yake ce mar, mutane suna maganganu da dama kaina, wani abun da ban yi ba ma suna faɗa. Ina jin maganganu da dama, mutane sun matsa min, ya zan yi in samu kaina ne daga mutane, maganar mutane? Imam Abu Hanifa yake tambayan shehi, sai shehin ya ce mar, to kana son ka samu kanka daga bakin mutane, ka samu yardan su kake nufi? Ya ce eh haka. Ya ce to abin da dan gaya maka, da ka yi abu guda uku, in ka yi to za ka samu kanka. Sai ya ce mar me? Ya ce ka dinga sa su aiki, ka dinga sa su aiki, kana ta sa su aiki, suna ta yi maka aiki da mutane fa, ka ji inda yanda za ka yi ka samu yardan su. Bari wa ya ce mutane bari su ta sa ka aiki, kana yi musu aiki, aikin da suke so ka dinga yi, amma kai kar ka sa su. Ya ce na ji ɗaya. Ya ce kuma ka haƙura da izaya, cutan da suke ma kala kala, su zage ka, su faɗi abin da ba kanka ƙarya, su yi ma tuhuma, duk su yi izaya dai, su dinga cutan ka, ka haƙura da cuta, amma kar ka cuce su. Ya ce na ji biyu. Ya ce kuma ka dinga ba su kuɗinka, kuɗinka khalis naka wa halalinka, ka dinga ba su, kar ka tambaye su kuɗi. Sai Imam Abu Hanifa ya ce, shehi, wannan akwai wuya fa. Ya ce da ina ma da in kai wannan duka za ka kuɓuta. Duk wannan abin da aka faɗa in kai uku duka kai ba za ka kuɓuta daga mutane ba. Wannan kissa da yawa ne, kawai mu yi abun saboda Allah, saboda son ƙasa.
Sabida ƙarancin lokaci, masu kallo da sauraron mu, har ila yanzu bayan ka bayyana yadda tsarin aikin ku yake, yadda abubuwa suke gudana, za su so su ji, musamman mutanen da suke zaune a nan cikin garin Maiduguri, kuma musamman waɗanda wannan abun ya shafa, musamman kuma waɗanda ba a zo kansu ba, za su so su san cewa shin wannan abun naku yaya yanayin gudunsa, daga ina aka faro, yanzu ana ina, saura kuma ina? Misali daga wani anguwa saura wani anguwa, irin wani unguwoyi aka yi. Sannan abu na biyu kuma, mutanen da suke misali kaman kasuwa, post office, kasuwa Monday Market nake nufi, ɗan sashin da ruwa ya taɓa ta wannan ɓangarorin, su wani irin shiri kuke waɗannan mutanen, don mutanen da suke kusa da gada na gidan zoo da kuma wajen bayan BRTV da wannan sashin da kuma cikin kasuwa, wurare ne waɗanda ake abubuwa na ake sana'o'i na kaya masu matuƙar tsada. Akramakallahu, kuma ruwan nan ya taɓa su taɓawa wanda ba na kaɗan ba. Wani irin ƙoƙari gwamna ko kuma kwamiti suke yi, suke ƙoƙarin yi wa waɗannan wuraren? An yi musu ne ko ba a musu ba? Ana nan tafe kansu?
To, game da wannan tambayan da ka faɗa, da fari abin da nake so mutane su sani da masu kallo ma, shi ruwan nan da ya zo ƙaddara na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah wani saƙo ne ya tura mana, Allah ya sa mu fahimci saƙon. To shi daman bala'i yana zuwa saboda abu uku: ko a gafarta ma zunubinka, ko ɗaukakan daraja, ko a tunatar da kai wani abin da ka manta, ma'ana a ja hankalinka ya zuwa addini. Allah ya sa mu amfana da wannan ibtila'in da Allah ya yi. Don saboda shi ruwa ƙaddara na Allah ne. Allah shi ya tura, shi ya kuma yaye mana wannan masifa. Yanzu wannan tallafin da gwamnati ya yi, abin da nake son gaya wa mutanen da bai zo musu ba, su haƙura. Insha Allah subhanahu wa ta'ala zai ishe su. Inna Allaha ma'as sabirin ba? To aljama'a rahma.
Wannan taron mutanen ƙungiyar nan da aka yi, wannan taron kwamiti da ƙungiyoyin da suka taru suna taimaka saboda wannan abun ya tafi, da yaran da suka gama universities wanda suka zo yin wannan aikin, su ma yana koya musu ya za su yi aikin gwamnati na gaba. Kamar yadda da taƙaice muka faɗa, wannan abun kamar makaranta ne na son ƙasa. Son ƙasa kuma imani ne, hubbul watan minal iman. Abun da nake son gaya mutanen da bai same su ba, to su yi haƙuri, zai same su. Kuma abun da zan sake faɗa, aikin yana tafiya. Alhamdulillah, yana tafiya yadda ake so. Don in an zauna, mai rubuta suna zai rubuta, an gama shiga gidaje, za a zo a ƙirga card da aka samu, a haɗa da wanda jiya ba su samu ba misali. In adadin ya kai ya kai, in bai kai ba za a sake ƙirga a haɗa. In an je da a raba abinci, mutane 1,500 misali suna samu, 2,000 suna samu. Akwai ranar da kusan 3,000 suka samu. To haka dai kaga ana gama wannan anguwa shiga wancan, ana inda mutum yana bibiyan tarihi, yana bibiyan abun da ake da zuciya zai kwanta. To mu ma kyakkyawan zaton da kuka yi mana, insha Allah za mu sake nanata muku. Insha abun yana tafiya. Kuma kwamitin da yake sauraron complaint na mutane, shi ma ɗaya office ɗin abun da yake yi kusan wanda kwamitin suke a rana ɗaya ne. Don ana samun complaint da yawa kuma ana magance abun, ana tafiya. Kamar shekaran jiya a nan bayan quarters, akwai wata matan da mijinta ya sake ta, ta zo ta shiga gidan. Da ta zo ta samu babu an yi. Mun zo muna rubuta wasu gidaje, muna bin mutane, sai mata ta fashe da kuka, ta ce ta ba rubuta sunanta ba. Tana kuka, sai Honorable Kotoko da chairman na Metropolitan da Kotoko da kowa ya san shi ai. To Ali Kotoko, wannan ɗan shi nan da ya yi saurari wannan magana, ya ce a kira matar. Me yake sake kuka? Ta ce a rubuta suna bana nan. Ya kira Bulama ɗin. To dama cikin abun da yake ya sake gyara mana tafiyan bulamomin, wannan shawaran gwamna ne. Gwamna ya ce a haɗa da bulamomi, shi su sun fi sanin yan anguwa. Da ake kira bulama ya tabbatar ya yi ta tana gidan naka, muka shiga muka ga ɗakin da take ciki, aka rubuta sunanta. Shikenan za ta samu taimakon gwamnati kuma an ɗauki account number ta. Kafin lokacin ma don ya share mata hawayenta, ya sa hannu ya cire kuɗi sama da 10,000 ya ba ta, ta riƙe. Wannan ba na shi, ba na kwamiti ba, ba na a cikin aljihun shi. To haka kwamiti ɗin akwai tausayi a ciki. Su ma sun san gwamna Babagana Umara Zulum ya gina wannan abun akan tausayi ne. Yana so ya nuna kowa da kowa abun ya same su kuma an yi shi abun da adalci saboda zuciyan kowa ya kwanta. Hakan kuma bin shari'ar musulunci ne. Allah ya sa shi gwamna ma Allah ya ba shi dama ya ci gaba da wannan aikin da yake yi shi daidai. Kwamiti ma Allah, mu ma Allah ya ba mu dama mu yi shi ta tafarkin yadda ake.
Akramakallah, a taƙaice, a duk abin da aka ce an gina shi, musamman irin waɗannan abubuwan, za a iya samun nasara kuma za a iya samun ƙalubale. Wane irin nasara kwamiti take samu dangane da wannan aiki a taƙaice? Wane irin kuma ƙalubale take fuskanta shi ma a taƙaice?
To gaskiya nasara an samu. An samu nasara kuma har yanzu ana samun nasara. In ba don baban dama ni ma na tambaya ba, da zan sake tambayan ka ni ma wani abu. Amma abin da na sani a gari, tun da aka fara rabiyan wannan abincin, a wajaje da dama abinci ya ragu. Kuma abin da ake samu ba wani ɓata lokaci. In an samu, kana ganin farin ciki a fuskan mutane zahiri. Kuma ka ga farin ciki da kyakkyawan zaton da mutane suke yin nan. Insha Allah subhanahu wa ta'ala zai saka ma shi gwamnan da ya kafa wannan abun, zai saka mar da alheri, kuma za a yi nasara da dama a cikin tafiyan da ake yi. Kuma hatta aikin ma da ya nuna mai gaskiya yana samun haƙƙin shi, mara gaskiya ana cire shi, shi ma wani darasi ne a cikin wani mutane. Kaga wannan ma nasara ɗaya ne. Nasara na biyu, kamar yanzu Limanti, mutanen Limanti ɗaya mutum sama da 7,000 aka bayar. Maiduguri tun da ta kafu an yi taimako kala-kala, amma ƙaramin lokaci a ɗauki nambanka na wayanka a baka card, alert naka na banki ya shiga, ka je ka karɓa. Kaga ai an yi nasara sosai. Haka zalika wanda ya ji na Limanti, dan kada wani mutum na wani anguwa ya yi banzan fahimta ya ce kamar mutane anguwa kaza ne aka ba su, ba ba su ba. Shi ma ana ɗaukar nashi zai samu nashi hadir. Kaga wannan nasara ne. Yanzu an ba ma sama da mutane kusan 30,000 Baya wanda aka ba su. Limanti 7,000 a baya an zo an yi wajen 3,000 uku uku sau nawa, kuma har yanzu ma ana nan. Yanzu dai mun ci ma ƙarfin abun sosai, kuma duk abun da token da aka yi ba mutane ba a taɓa ba su sun je sun tsaya ana raba abinci ya ƙare. Ni kan ban gani ba. Za mu zauna har mangariba ko wani lokaci kafin lokaci ya ƙare, sai dai a sake jigilan abincin a mayar da shi Government House, amma ba maganan wai ya ragu. Kuma ta'akidi cewa abun namu ya samu nasara, ana yin shi a cikin nasara, tafi daidai. Mutanen Kano da suka zo, ni ma yana cikin ɗaya daga mutanen da chairman namu ya kira mu muka yi meeting da su. Su sun ce wallahi gaskiya wannan abun da kuka yi, ba ku 'yan Borno ba, mu ma zai zama mana darasi yanda hanyar da kuka bi. Abun ya burge su, ya ce taron jama'a irin wannan a yi lafiya ya watse, ba faɗa, ba karya wani aikin gwamnati. Ko mai nace musu ai in akwai abu dalilin da ya sa suna gani da idonsu ne abun da suka faɗa, abun da aka yi musu alƙawari suna gani da idonsu. Gashi an yi ma alƙawari zaka zo ka ɗauka, ka ɗauka. Allowance naka na banki an yi ma alƙawari jibi zaka samu ko gobe, ya ka samu. Ba mu taɓa ganin wani wai an ɗauki account number shi ba bashi ya zo ya yi fitina ko ya zo ya yi complain ba. Kaga duk yana nuna cewa nasaran aikin ne. Kuma aikin babban nasara da aka yi, ba ƙabilanci, ba wai kai ba ɗan Maiduguri ba ne. In dai gidanka ruwa ya taɓa shi, ko daga Maiduguri kake ko daga wani ƙauye ne ko daga wani gari ne, in dai ya tabbata za a baka. Kamar jiya Umarari an kawo wani wakilin Bulama, an same shi ya kai mutane gidan da ruwa bai taɓa su ba. Da aka zo ana ba su haƙuri, sun so su yi banzan fahimta kaɗan. Amma alhamdulillah an samu an fahimtar da su. Aka nuna musu ai banda wannan kwamiti ma sau nawa gwamna yake kawo taimakon anguwa ana rarraba musu. Suna samu? Suka ce suna samu. Akwai wani taimakon da aka kawo, wani ya ɗan wasa a ciki bai ba waƴansu da ya kamata ba ma. A lokacin aka ce wannan magana ma za a ɗaga report gaba a je a samu mutumin ya zo ya ba mutane haƙƙinsu. Su ma da suka zo duk zuciyarsu ya kwanta. Su ba 'yan gari ba ne amma sun tabbatar cewa abin ana yi da adalci. Mun sake nanata musu wannan aikin fa ba ƙabilanci ba unsuriya ciki. Ana yin shi saboda a bi ma umarnin da gwamna ya faɗa. Hakan kuma ati'ullah wa ati'ur rasula ne wa ulul amri minkum.
Na'am, akramakallah, alhamdulillah. A taƙaice ƙalubale, dan akwai wayanda suke koken cewa wai waƴansu sukan zo misali a gida ɗaya, let's say ga misali dai akwai ɗaki biyar kuma gidan mutum ɗaya ne, sai ya rarrabar da 'ya'yansa ɓangaren mutane masu karɓan tallafi ɗin, sai ya rarrabar da 'ya'yansa ce wannan iyayensu sun rasu, wannan kaza kaza. Bayan wannan, shin hakan da aka faɗa ɗin da gaske ne? Kuna fuskantar irin wannan ƙalubale ɗin? Bayan shi kuma akwai irin wasu ƙalubale da kuke fuskanta dangane da aiki da jama'a?
Eh, hakan yana faruwa, amma abin da nake son ka gane, shi shari'a yana hukunci da zahiri ne. La ya'lamu ghaiba illallah, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Kai da ka zo kana rubuta mutane family nawa ne a gidan, aka nuna ma wannan ma yana da mata, wannan ma yana da mata, ka rubuta ka tafi. In mutum ɗaya ne ya rarraba a cikin family shi, kai baka sani ba. Kai ka yi haƙƙinka ka rubuta, amma in shi ya yi zalunci, misali mutum ɗaya ne ya sa yaran shi guda uku ko huɗu, kwamiti ya gane yana karɓan card ɗin yana yagawa. Akwai wanda sanadiyan haka ya sa mutum ɗaya ne kawai duk girman gidan ya samu da ba komai ba sai saboda illan da suka gani. Amma abin da ba su gani ba, ba za su yi hukunci a kai ba. Wannan wataƙila ya faru kwamiti ba ta sani ba, amma wanda aka sani duk shi ne wanda ɗazu na yi ma misali, za a ɗauki token nan a gaban jama'a za a yaga. Wannan an samu kuskure, yana so ya zalunci, an gane. In wanda ya kamata ya yi mara nasiha, zai mara nasiha. In wanda ya kamata a sa shi a hannun jami'an tsaro, za a sa shi su tafi da shi. Hakan yana faruwa. Ka san ba za ka iya hukunta mutane duk abu ɗaya ba.
Alhamdulillah, akramakallah.
Amma kamar yadda wani na gan shi a wajen taron kwamiti da aka ba shi abincin shi da barko da komai, ya kama ya ce shi jikin shi baya jin daɗi. Muka haɗa shi da wani ya ɗauki kayan ya fita. Da muka haɗu da shi sai ke cewa wallahi jama'a ni na fahimta mutane ma da nasu aibi. Suna ta magana abin da ba gaskiya ba ne. Gashi ni na zo na samu haƙƙina, abin da ake faɗa kan gwamnati waƴansu ba su san me ake ciki ba, su ma da nasu aibi.
Dan wani abubuwan da yake faruwa ɗin, abubuwan da ake faɗa ba abun da yake faruwa ba ne. Kuma in ya faru, in hakan ya faru, ka gani a gida ɗaya, family ɗaya sun ɗauka, to an cuci ko an zolaye 'yan kwamitin ne. Mutum ɗaya ne, amma ciyaman namu da sau da yawa ya faɗa, ya faɗa, ni ma na nanata mutane. Wannan alkawari ne muka ɗauka, ba za a yi zalunci ba, an sa Ƙur'ani a ciki. In ka san ruwa bai taɓa ka ba, kar ka taɓa. Wannan sau da yawa an gaya musu, kuma magana ya shiga kan wasu da yawa, sun zare sun fita daga cikin abun. Amma wanda ya ɗauka da sunan jama'a, shi mutum ɗaya ne ya raba hannu, to wannan ina ga kwamiti bai san da abin da ke faruwa ba.
Akramakallah, mun gode da lokacin da aka bamu.
Ni ma fa.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode, Allah ya saka da alheri. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake cewa man sana lakum ma'rufa fa kafi'u. Duk mutumin da ya muku alheri, ku saka mar, in ba za ku iya saka mar ba, ku yi mar addu'a na alheri. Addu'ar mu na musamman dai za mu yi wa gwamnan mu na garin Maiduguri, Babagana Umara Zulum, wanda ya shimfiɗa wannan kwamiti a ciki tafarki mai madaidaici a ilmance, kuma ya kyautata musu zato, kuma kwamiti kuma Allah ba su damar su yi. Mu jama'an mu wanda ba su samu ma su ƙara haƙuri, za su samu, wanda suka samu kuma kar su tsayar yin addu'ansu, don saboda shi in hankalin shi ya kwanta, kwanciyar hankalin ƙasar mu gabaki, garin mu gabaki ɗaya ne. Allah ya kawo kwanciyar hankali da shi da duk wanda ya taimake su, misali Vice President, sarkinmu na Borno, da malamai na addini, da manyan malamanmu na jami'a, na university, da jami'an tsaro da sauran mutane. Duk wanda ya tsaya ya ga an yi wani abun daidai, Allah ya saka mana alheri. Mu kuma garinmu, garin Borno, Allah ya mana imtihani da yawa. Allah ya saka mana da alheri ma mai yawan gaske. An yi wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.